No.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
يومنا daren 6 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1441, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabu Usuli Sunna na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah bin Sa'id bin Muhammad bin Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsu rabi' kuma al-majlisu rabi', wato zamanmu wanda yake na huɗu cikin shi wannan littafi wanda yake ma'abocin albarka. Malam yana mana bayani game da batu na fata da kuma roƙo da yake yi na neman tsari kan cewa Allah ya kare shi daga bin abin da yake na son zuciya, kuma Allah ya tsare shi daga aikata wato ainihin aiki wanda yake ba karɓaɓɓe ba. Sannan kuma yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙare shi da samun tabbaci game da dukkan abin da ya zo daga Allah, ya zo kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kuma da neman taimakon Allah wajen bin tafarki hanya ta muminai waɗanda suke na farko. A nan yana nuni zuwa ga ababai guda biyu. Abu na farko shine al-ikhlasu, abu na biyu kuma shine al-mutaba'a. A cewarsa da yayi yana neman tsari daga Allah subhanahu wata'ala na ya kare shi daga san rai, san zuciya mai batarwa. Wannan yana neman kariya daga Allah wajen afkawa cikin abin da yake na bid'a. Wato kenan Allah ya bashi iko ya datar da shi da almutaba'a, bibiya, koyi da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Cewa da ya kuma Allah ya tsare shi daga aiki wanda yake ba karɓaɓɓe ba, sannan kuma yana nuni zuwa ga al-ikhlas, wato shine yin abu domin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ababen guda biyu su ne ginshiki na kowane aiki, al-ikhlas wal mutaba'a. Shi yasa al-fuqaha suke da ƙa'ida fiqhiyya cewa ash-shari'atu mabniyatun ala aslain huma al-ikhlasu wal mutaba'a. Wato shari'a ta musulunci, dukkan wani aiki wanda za ka aikata da sunan addini, to ya ginu ne kan wasu ginshiƙai guda biyu. Su ne al-ikhlas, ya zama na aikin kayi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kuma hadisi cikin Sahih Muslim da Sunan Ibn Majah fi Kitab az-Zuhud, Na Abi Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya ce, alhadith al-qudsi ne, ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirka. A ruwaya cikin Sunan Ibn Majah fi kitab az-Zuhd, fa huwa lilladhi ashraka wa ana minhu bari. Wato na barranta da dukkan aikin da aka yi ba dan ni ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To dole sai an samu al-ikhlas. Abu na biyu kuma shine al-mutaba'a, ya zanto aikin an gina shi bisa koyarwa, bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tunda hadis na Aisha radiyallahu anha wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim cewa man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. A wata ruwaya ta al-Imam Muslim cikin Sahih Muslim wanda ya kaɗaita da ita banda al-Imam Bukhari, da lafazin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda ya zanto babu umarninmu akan aikin ta fuskar shari'a, to wannan aikin abin mayarwa ma'abocinsa ne, abin nufi Allah ba zai karɓa ba. To kaga magana da yi neman tsarin Allah daga son zuciya. Son zuciya shine mai tushe na bid'a, an gane ba? Sannan neman tsarin Allah daga yin aikin da yake ba karɓaɓɓe ba, tushe na aiki ya zanto ba karɓaɓɓe ba shine mai adamul ikhlas, ya zanto an yi shi ba dan Allah ba subhanahu wa ta'ala, kuma ba bisa karantarwar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai kuma ya roƙi al'awun, taimako daga Allah, domin nuni kan cewa waɗannan ababen duk ba za su yi ba, ba za su samu ba, ba za su tabbata ba, dole sai an samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. To ya zama dole tilas mutum ya zanto yana komawa zuwa ga Allah wajen roƙon Allah ɗin na Allah ya taimake shi wajen tabbatuwa kan dukkan abin da zai aikata, ya zanto bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya zanto zai yi abin domin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin hakan yana nuna wa bawa cewa shi ba komi ba ne. Yayin da ya zanto ya koma ga Allah yana neman taimakon Allah, wanda yana nuna wa bawa cewa shi ba komi ba ne, kaskantacce ne. Maganar ji da kai da isa, wannan batun ya riga ya kau. To sai zanto bawa ya samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin littafinsa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu, kai kaɗai Allah muke bautatawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Yace na ji malamina, yana nufin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, yana cewa faɗin iyyaka na'budu, to wannan yana tunkuɗe wato ainihin riya, yana tunkuɗe riya. Yayin da kace Allah kai kaɗai nake bautatawa, ka kore mai tarin yawaninsa cikin wannan bautar, ka hukunta mai kaɗaita Allah da aikinka ba tare da ka sanya masa wani abokin tarayya ba. Ya ce wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakonka. Ya ce wannan kuma yana tunkuɗe girman kai, domin yayin da ka ce Allah ina neman taimakonka da agajinka da tallafinka, to wannan ka ɗauki kanka ba komai ba, ka risina, ka ƙasƙantar da kai ɗin, ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ba? To shi ne. Sannan sai biyo baya da bayanin yadda wasu daga cikin ‘yan uwa suka tambaye shi, suka nemi ya rubuta littafi wanda ya ƙunshi bayanin matafiya, ƙudiri na abin da ya shafi Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan kaga sai yake nuni game da kwaɗayin magabata da kuma jajircewarsu da ƙoƙarin fahimtar Wato ainihin abin da yake na daidai. Kuma sannan sai yake nuna mana cewa magabata duk yayin da lamari ya zo musu wanda suka sami matsala a kai ba su gane ba, to malamai suke komawa. Malamai suke komawa sai su yi musu ainihin bayani kan abin da ya shafi lamura na ainihin addininsu da kuma matafiya ta abin da ya shafi wato ainihin addini. Sannan kuma a ciki ya bayyana mana wajabcin mutum ya yi tambaya game da abin da bai sani ba cikin addininsa. Babu uzuri, babu uzuri na cewa ni kasancewa ta jahili don haka zan takaitu akan haka, ba zan yi tambaya ba, zan bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala kan jahilci. A wannan ba uzuri ba ne. Wajibi ne mutum ya yi tambaya, ya nemi ilimi yayin da zai aikata aiki na ibada, yayin da zai bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Shi yasa Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah cikin Kitab Al-Akhdari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta ga shi mutumin da ya kai mataki na girma na balaga ta yadda nauye-nauyen shari'a za su hau kansa ya aikata wani aiki na addini har sai ya san me hukuncin Allah cikin wannan aiki ne. To wannan abu ne wanda yake wajibi, abu ne wanda yake dole. Dan haka sai ya kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa fasa'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota dhikri, ilimi, ma'abota sanin alkur'ani, ma'abota sanin sunna ga abin da ya shafi al'amura na addini, ku tambaye su cikin al'amuranku na addini in kuntum la ta'lamun, idan kun zanto ku ba ku sani, ba ku da ilimi. Wannan aya ta zo a surori guda biyu cikin Alkur'ani, ta zo cikin suratul Nahl. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kuma ta zo cikin suratul Anbiya cewa wa ma arsalna qablaka, a nan babu min din, illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To wani ɗan uwa Abdulmajid daga Nijar ɗazu yake tambaya cewa ya ji na yi bayani game da abin da ya shafi al-ittiba' da kuma at-taqlid. To kenan shi at-taqlid haramun ne, baya halatta, ko kuma yaya abin yake? A yanda abin yake shine idan aka ce al-ittiba' shine bin abin da ya ginu kan dalilai, kan nassosi tabbatattu. Ba wai ka bi mutum ba shi a karan kansa, a ka bi shi ne saboda dacewarsa da abin da yake wato ainihin na dalilai na gaskiya. To wannan sai a ce masa me? Al-ittiba'. An gane ba? Idan aka ce at-taqlid kuma shine ka bi abu ba tare da ainihin dalili ba. Ɗaukan magana ka tafi a kanta ba tare da dalili ba, wannan shi ake cewa at-taqlid. Da haka shi at-taqlid yana halatta amma ga wanda yake al'amiyu, gama gari, wanda yake ba shi da wani abu na ilimi, to a nan zai yi iya taƙalidi ga malamin da ya yadda da shi in ya bashi fatawa cewa hukuncin kaza kaza ne, to a nan sai ya bi. Daga cikin ababen da suke nuni akan haka wannan ayar, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota ilimi idan kun zanto ku ba ku da sani. To abin da suka gaya muku sai ku yi aiki da shi.
Kasancewar ku ba ku da ilimin da za ku iya gano dalili akan kaza, dalili akan kaza, matsayin kaza saboda ainihin dalili kaza ne, to sai ku ishu ku wadatu da abin da malamai suka ainihin gaya muku. To a nan ku at-taqlid ya halatta gare ku. Shi yasa daman shi al-muqallid bai daga cikin malamai, kamar yadda Ibnu Abdul Barr an-Namari Abu Umar rahimahullah ya ambata a littafinsa Jami'i Bayanil Ilmi wa Fadli kan cewa shi al-muqallid laysa ma'adudan min ahli al-ilm, bai zanto abin kidayawa ba, abin lissafawa cikin wato ainihin ma'abota ilimi. Da haka ana yi ne bisa wato ainihin larura, min babin darura. Shi yasa shi Ash-Shawkani rahimahullah a littafinsa mai suna Adabu Talab wa Muntaha al-Arab da kuma littafinsa Irshadul Fuhul wanda ya rubuta shi akan abin da ya shafi usul fiqh, yake cewa duk mutumin ma da yake da jari na larabci wanda zai iya karanta littafin Allah ya fahimta, ya iya karanta hadisan manzo sallallahu ya ganewa, to wannan shi takalidi ya faɗa a kansa. Ya faɗa a kansa. Duk da yake maganar wannan shi Ash-Shawkani tana da ɗan wato ainihin buɗe ƙofa sosai cikin abubuwa ne, amma dai nuni akan cewa shi at-taqlid wato ainihin yakan kasancewa ne ga wanda ba shi da dama, ba shi da iko na matakin da zai iya kallon dalilai ya iya fitar da hukuncin kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, to wannan sai ya iya bin abin da malamai suka ce. Daga cikin dalili akan halaccin haka shine wannan aya ne, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. An gane? To wannan shine bayanin shi at-taqlid da kuma al-ittiba'. Shi yasa waccan aya da kake magana akai wadda muka ambata a jiya wajen batun shi Annabi Yaqub, na ce Annabi Yusuf, wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nas. Kaga cewa wattaba'tu, wato nabi millata addini iyayena, Ibrahim kakansa Annabi Ibrahim na sama, wa Ishaq da kuma kakansa na ƙasa, wa Yaqub da kuma babansa. An gane ba? To ashe kaga wannan yana nuni akan cewa idan ka bi hanyar iyaye, in dai iyayen suna kan turba ta gaskiya, ka wanzu akan abin da ka tadda iyayenka suna yi, matuƙar abu ne na daidai, to wannan abin yabo ne, ba abin zargi ba. Abin yabo ne ba abin zargi ba. A inda yake matsayin abin zargi shine ya zanto iyayen naka suna kan bata, suna kan abin da yake ba daidai ba, to sai ya zanto ka bi su akan wannan tsarin, to wannan shine abin zargi, kuma shine abin aibatawa, kuma shine abin da yake mummuna wanda ba a yarda da shi ba. To shine kuma fuskar zargin da Allah ya yi wa su kafirai da batattu. Mun gane ba? Ce wasu mu mun samu iyayenmu akan haka, da haka mu ma akan wannan tsarin za mu ainihin kasance, akan wannan tsarin za mu kasance. Saboda haka za mu yi kamar yadda iyayenmu suke kasancewa. Allah ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Idan an ce da su ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, zuwa ga manzon Allah sallam ya karantar da ku sunna, sai ya ce a'a, abin da muka samu iyayenmu akai ya ishe mu, mu a kansa za mu tafi. Sai Allah to shin iyayen nasu ko da sun zanto ba sa sanin komi, ko da sun zanto ba sa bisa shiriya? Haka wa idza qila lahum ittabi'u Ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Kaga suratul baqara la ya'qilun shay'an, ko da iyayen ba sa hankaltar abubuwa. Haka wa idza qila hum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana ash-shaytanu yad'uhum ila adhabis sa'ir. Daman su ne guda uku. An gane ba? To wannan shine abin zargi kuma shine abin aibatawa. Amma idan iyaye sun zanto akan shari'a sai ka bi su, to wannan an yabo ne. Shine Annabi Yusuf ya ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Kaga a nan sai ya bayyana cewa iyayen nasa akan me? Kadaita Allah suke, akan at-tauhid, la ala shirk. An gane? To wannan shine fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sannan kuma nuni akan cewa abin da yake wajibi kan dukkan wanda bai sani ba shi da daman yayi tambaya. Ya zo hadisi cikin Sunani Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, da yake yana da rauni, amma idan aka tattara hanyoyinsa to zai iya zama hadisi hasan bi majmu'i turuqi. Ya zo ta hanyar hadisin Abdullah bin Abbas da kuma Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Sahabbai suka yi tafiya ta haka a lokacin sanyi mai tsanani. To ɗaya daga cikinsu yana da rauni aka, to kuma suka samu wuri suka kwanta, saboda haka sai janaba ta same shi. Sai yake tambayar su ragowar abokan tafiyarsa, shin akwai wani abu na rangwame ne daga yanayin sanyi da ake ciki kenan, ko na iya yin attayammu? Sai suka ce a ina, ai ba za mu sa maka wani abu na rangwame ba tunda akwai ruwa kenan. To saboda imanin sahabbai da tsayuwarsu kan abin da yake na gaskiya da miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah subhanahu wataala, nan da nan sai ya amfani da wannan ruwan, wannan sai ya zama sababi na rasuwarsa. Yayin da suka dawo sai suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da manzo Allah ce qataluhu qatalahumullah, sun yi aika aika, Allah wadan wannan aika aikan da suka yi ta kasance sun zama sababin kisansa, mutuwarsa. Sai ce ala sa'alu idh lam ya'lamu fa innama shifa'ul su'al. Me yasa to ba su yi tambaya ba lokacin da ba sani ba? Ai warakar jahilci shine as-su'al, wato ainihin tambaya. Domin shi jahilci da'un ne, cuta ne, maganinsa kuma shine tambaya, ka tambayi wanda suke ma'abuta abu. Shi yasa Ibn Qayyim cikin Annuni rahimahullah yake cewa wal jahalu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqan, نص من القرآن أو من سنة وطبيب ذاك العالم الرباني. Shi jahilci cuta ne, kuma cutar mai kisa. Warakar wannan cutar al'amura ne guda biyu wanda suna haɗuwa da juna, imma dai nassi daga littafin Allah ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitan da zai baka wannan maganin ka samu waraka shine malami wanda yake na Allah, wanda zai dora ka akan turba, akan hanyar da za ta sadar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa da kyau? Wannan shine. Mala ce wa kadhalika, kuma kamar haka, la udra, babu wani uzuri li alimin ga malami fi kitimani ma yus'alu anhu, cikin ɓoye abin da ake tambayarsa game da shi wanda ya shafi addini. Mimma fihi kitabun, daga abin da yake a cikinsa kitabun, akwai bayani na littafin Allah wanda yake natiqun, mai furtawa, aw sunnatun qa'imatun, ko kuma akwai wata sunna tabbatacciya ta manzon sallam da take tsaye, amman yajhaluhu, ga wanda yake jahiltar shi wannan abin da yake tambaya a kansa dan ya san hukuncinsa. To babu uzuri ga malami da ya san hukuncin wannan cikin littafin Allah Ko cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya zanto ya yi shiru bai ba da amsa ba. Wannan baya halatta, babu uzuri. Wannan yayin da ya kasance abin da ake tambaya a kai abu ne wanda ya shafi bayanin alhalal wal haram, bayanin abin da yake halal da bayanin abin da yake haramun, abin da ya shafi bayanin wato ainihin hukunce-hukunce na abin da ya shafi addini, wanda in mutum bai san su ba addinin ba zai tsayu ba. Abin da ya aikata na bauta na ibada ga Allah subhanahu wata'ala, wannan abin ba zai karɓu ba. Sannan kuma da ababen da ya zamana rashin sanin su to akwai barna a ciki. Sanin su shine maslaha, shine gyara, rashin sanin su mafsada ne. To irin waɗannan ababen idan an tambayi malami kuma ya sani, to wajibi ne ya yi bayani a kansu. Amma idan ya zamana ababe ne wanda ba su shafi bayanin alhalal wal haram ba, ba su shafi bayanin abin da yake haramun da abin da yake halal ba, ba su shafi bayanin abin da yake wajibai ba na addini, wanda in baka san su ba addini ba zai tsayu ba. Sannan kuma cikin rashin sanin su babu wani abu na cutuwa da za ka samu. Sannan cikin bayyana su za a iya yiwuwar a sami mai mafsada, barna. To irin wannan su mutum zai iya ɓoyewa, mutum zai ɓoye, babu laifi a kan wannan. Shi yasa za mu ga al-Imam Bukhari rahimahullah ya kulla babi a littafinsa na Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Ilm, ya kirawo babin da suna cewa babun man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata an la yafhamu, aw kama qala rahimahullah. Babin da yake bayani game da wanda ya keɓance wasu mutane da ilimi banda wasu, domin gudun kada waɗanda ba a ba su wannan ilimin ba, idan aka ba su ya zanto kuma ba su fahimce shi a daidai ba, barna sai ta abu, barna sai ta abu. Kaga sai asar na Ali bin Abi Talib ya zo, wanda yana cikin Sahih Bukhari din, da yake cewa ka zantar da mutane da abin da za su iya ganewa. Gane ba? Shin kana so a ƙaryata Allah da manzonsa ne? Saboda haka in za ku zantar da mutane, ku zantar da su abin da za su iya ganewa, ƙwaƙwalwarsu za ta iya riska, su iya ganewa, su fahimta. Shin kuna so a ƙaryata Allah da manzonsa ne? Haka kuke so? To kaga wannan nuni ne akan batun wani ilimin za a iya ɓoye shi ga mutane, idan ya zama na bayyana shi zai haifar da ɓarna. Kuma haka Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu shi ma faɗa, kamar yadda yake cikin muqaddimati Sahihi Muslim, da yake cewa ba za ka zantar da mutane wani abu na hadisi ba wanda ƙwaƙwalansu, hankulansu ba za su iya riskar wannan abin ba, face sai ya zama fitina ga shashinsu. To irin wannan sai a ɓoye. Shi yasa hadisin Mu'adh bin Jabal wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wata rana ya ce ina goye a bayan Manzo Sallam akan jaki. Sai manzo Allah ce ka san me haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Na ce ban sani ba. A ƙarshe sai manzo Allah ce haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi shine su bautata masa, kar su taran ya shi da wani abokin tarayya. Sannan haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah shine Allah ba zai azabtar da dukkan wanda bai shirka da shi ba. Sai Mu'adh bin Jabal radiyallahu an ya ce ya Rasulullah, shin zan iya labarta wa mutane? Sai manzo Allah ce kar ka ba su labari, domin idan ka ba su labari to fa sai su dogara kan ababen da suke na wajibai kadai da kuma batun wannan fallar, sai kuma a bar ayyuka na alkhairi kuma a shigaltu da ayyuka marasa kyau, ganin cewa tunda ba shirka aka yi ba ai za a shiga aljanna. Kaga barna sai ta Da haka Mu'adh bin Jabal bai faɗi wannan hadisin ba sai a ƙarshen rayuwarsa, ta'affuma, tsoron kada ya fada cikin laifin ɓoye ilimi. Lokacin ya zama na mutane za su iya gane me ake nufi.
Kamar wannan shi ma ya faru da Abi Hurairah radiyallahu an, yana cikin Sahih Muslim. Shi ma manzo Allah ya gaya masa kwatankwacin magana irin wannan. Zai tafi wa mutane bishara sai ya game da Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Umar yake tambayarsa sai ya ce ai gashi gashi. Sai ya ce a'a, kar ka gaya mutane. Ƙarshe sai suka koma wajen manzo Islam, sai manzo Allah ya goyi bayan maganar shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Kaga wannan mai khawfan min alfitnati wal mafsadati, wato tsoron fitina da za ta afku da kuma ainihin mai mafsada. An gane ba? Shi yasa Abi Huraira radiyallahu an, kamar yadda yake cikin Sahih al-Bukhari a dai cikin Kitabul Ilm, yake cewa na haddace jakunkuna uku. Wannan a ruwaya cikin Musnadin Imami Ahmad bin Hanbal, a ruwaya kuma cikin Sahih Bukhari guda biyu. Yace na saki ɗaya, amma ɗaya inda zan saki abin da yake ciki to da an yanke min wannan wuyan nawa. Saboda hadisai da suka ƙunshi bayanin sifofin wasu shugabanni azzalumai wanda za su yi barna a ban ƙasa. Saboda haka idan ya zo yana faɗin waɗannan hadisan zai zama na kai tsaye za ka ce su wane ne ake magana a kansu. To wannan zai iya bayuwa kuma zuwa ga mai samuwar ɓarna, domin ganin cewa abubuwa za su bayyana su ainihin fito fili. Kuma saboda ba wai hadisai ba ne wanda suke rashin sanin su zai iya cutar da mutum ta wani abu daga cikin al'amura na addininsa. Jahiltar su zai zama maka barna cikin addininka. Wannan shi yasa Abi Hurairah radiyallahu an bai bayyana su ba a wannan lokacin da yake wannan magana din radiyallahu an. A ruwaya cikin Musnadul Imami Ahmad bin Hanbal sai ya ce guda uku. An gane ba? To shine Al-Hafiz cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, da ya zo bayanin wannan magana ta Abi Hurairah radiyallahu an, sai yake cewa wacce ruwayar da aka ce uku, to dai wannan biyun da ya ambata a nan su ake nufi. Ma'ana ya bayar da kaso ɗaya, wanda wannan kaso ɗayan shine daidai da kaso biyu da ya zo a waccan ruwaya cikin Musnad Imami Ahmad bin Hanbal. Ɗaya kasan kuma to yana nan tare da shi. An gane ba? Bai faɗe shi ga kowa ba. To ta wannan fuska babu laifi mutum zai iya taskace wato ainihin wani abu na abin da yake ilimi. Mun fahimci wannan da kyau? Wannan kenan. Amma in ba haka ba, ɓoye ilimi ɗin, ilimin da yake wajibi ne mutane su san shi, to wannan haramun ne. Shi yasa shi da kansa Abi Hurairah radiyallahu an, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake cewa ba dan aya da take cikin littafin Allah ba, wadda take cikin Suratul Baqara, cewa innal ladhina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na hujjoji da shari'a, bayan Allah ya riga ya bayyana shi ga mutane filla-filla, daki-daki, ta fuskar turo wahayi, to waɗannan masu wannan sifar Allah yana tsine musu albarka. Ma'ana Allah yana nisantar da su daga rahamarsa, masu tsinuwa kuma su ma suna tsine musu. Wannan kaga ɓoye ilimin da yake wajibi a bayyana shi ga al'umma. An gane ba? Yace to in banda wannan aya da kuma ayar wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, kaga sai zama ayoyi biyu kenan. To da ba zan furta wani abu na hadisi ba. A shi yasa hadisi ya zo cikin Sunani Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, wanda hadisi ne sahih bi majmu'i turuqihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawm al-qiyamah bi lijami min an-nar. Dukkan wanda aka tambaye shi game da wani abu na ilimi sai ya ɓoye, Ilimin da yake dole al'umma ta san shi, wanda rashin bayar da shi barna ne, to za a sanya masa linzami na wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shi yasa As-Suyuti, Abdurrahman, wanda abin nan As-Suyuti, gane ba? Abdurrahman ne sunansa ko Abubakar?
Abdurrahman.
Eh?
Abdurrahman.
Abdurrahman sai zama mai Ibn Abi Bakr Suyuti, an gane ba?
Ibn Abi Bakr.
A littafinsa Al-Itiqan fi Ulumul Qur'an, ƙarshe-ƙarshen littafin yana bayanin yadda hassada ta yi yawa a lokacinsa, wanda shekara fa 911 ya bi duniya, 911 ya bi duniya. Ya ce hassada ta bayyana a wannan lokacin, mahassada sun yi yawa. Ya ce in ban da wannan hadisin na manzar Islam cewa wanda ya ɓoye wani abu na ilimi, ya ce da ba zan yi wannan rubutun ba, saboda tsabagen hassada cikin zukatan mutane. To haka za mu ga Abubakar Ibn al-Arabi shi ma a muƙaddimar littafinsa Aridatul Ahwazi, wanda sharh ne na Jami'ar Tirmizi, yake cewa mutane sun nemi in yi sharhi, in yi rubutu. Ya ce to amma ga wasu mutane kuma mahassada, kullum su suna farautar laifi, suna dakona, suna cin dunduniya ta, suna bin diddigi na. Ya ce amma in ba haka ba, ai ba na wani buri, ba na wani abu da na sa a gaban da mai yada ilimi din da rubutu din, wanda fa shi kaga 543 ya bar duniya yake wannan magana. An gane ba? To haka abubuwa suke gudana, haka abubuwa suke kasancewa. Yace lil mithaqi alladhi akhadahu Allah tabaraka wa ta'ala 'ala al-ulama'i, ya ce saboda alƙawari wanda Allah ya riƙe shi ga malamai cewa dole ne su yi bayanin abin da yake na ilimi, fi qaulihi, cikin faɗinsa cewa latubayyinunnahu lin-nasi, lalle ku bayyana shi wannan wahayi, shi wannan saƙon, linnas, ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ainihin ɓoye shi ba. Gane ba? Lalle ku bayyana shi. A wannan kenan. To kaga aya a farko Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, kuma ka ambata musu lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin waɗanda aka ba su littafi, wanda za su shiga a sahun farko su ne al-yahud, Yahudawa, wanda aka ba su mai littafin at-Taura. Allah ya ce da su latubayyinunnahu lin-nasi, lalle ku bayyana shi wannan wahayi da ya ƙunshi at-Taura lin-nasi, ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba, lalle ku bayyana shi, ku isar da wannan saƙon na wahayi da yake cikin shi wannan littafin ga mutane. To kaga wannan bayani ne ake ga al-yahud, ahlul kitab. To amma kaga ragowar malamai ma sun shigo ciki, saboda ƙa'ida ce tabbatacciya, ƙa'ida ce usuliyya, haka kuma ƙa'ida ce tafsiriyya, cewa al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sabab. Wato akan lura ne da faɗin lafazi na aya ko hadisi, ba wai meye sababin saukar aya ba, ba wai meye sababin zuwan hadisin ba. To da haka wannan aya ta game, duk da magana ce ake da ahlul kitab, amma kuma ta game dukkan waɗanda suke da wannan sifa ɗin da Allah ya yi magana da su a kanta, ita ce mai sifa ta ilimi. To anan za mu ga asalin zance sai zanto salo ne wanda ana yin magana ne ga.